To fa, a labari da ɗumi-ɗuminsa, gwamnatin ƙasar China ta yi kira ga ƙasar Amurka akan ta gaggauta dakatar da siyarwa da ƙasar Taiwan makamai biyo bayan ƙulla wata yarjejeniyar cinikayya da ƙasar ta yi da ƙasar Taiwan na aƙalla makaman dala biliyan 11 a baya-bayan nan. Gwamnatin ƙasar China ta fidda wannan sanarwa ne in ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta gaggauta dakatar da cinikayyar da take yi tsakaninta da ƙasar Taiwan ta waɗansu kayayyakin makamai. An bayyana cewa gwamnatin fadar White House ta amince da wani yunkuri na ƙulla kasuwancin dala biliyan 11 da yankin ƙasar Taiwan akan sai da waɗansu makamai da kuma waɗansu kayayyakin amfani na soji zuwa ƙasar ta Taiwan. Gwamnatin ƙasar China ta yi wani kira cikin gaggawa inda ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta dakatar da siyarwa da yankin ƙasar Taiwan makamai biyo bayan ƙulla wata yarjejeniyar siyar da makamai tare da kayayyakin amfanin soji wanda fadar mulkin White House ta amince, wanda kimar kuɗin ya kai dala biliyan 11. An bayyana cewa wannan mataki, ma'ana wannan kiran da ƙasar China ta yi, ya tayar da babbar hatsaniya, ma'ana ya janyo babban abin tattaunawa a sassan duniya. Ƙasar China ta bayyana cewa wannan mataki wanda ƙasar Amurka ta ɗauka ya saɓa wa da muradan diflomasiyya wanda aka cimma tsakanin ƙasar ta Amurka da Beijing. Ƙasar China da tana kallon yankin na Taiwan a matsayin wani yanki da yake ƙarƙashin ƙasarta, duk da kasancewar yankin ya kasance yanki ne da yake da gwamnati yake kuma cin 'yancin gashin kansa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta bayyana cewa yunƙurin siyar da makamai da ƙasar Amurka ke yi ga yankin na Taiwan tana ƙoƙarin inganta ƙarfin rundunar sojin ƙasar ta Taiwan ne, inda ta bayyana cewa dukkanin wani mataki da ƙasar Amurka ke ɗauka na yunƙurin sai da makamai ga ƙasar Taiwan abu ne wanda zai ƙara kawo yamutsewa tare da samun rashin zaman lafiya a yankin Asiya ta tsakiya, wanda ta ayyana abin a matsayin wani mataki da ka iya kawo rashin jituwa tsakanin tarayyar ƙasashen. A cewar Beijing, yarjejeniyar cinikin makaman ta saba da tsarin One China Policy, wanda ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta jima tana amincewa da wannan sharaɗi. A gefe guda, ƙasar China ta bayyana cewa za ta ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin kare iyakokin ƙasarta da a matsayin China dunkulalliya mai tafiya a kan ra'ayi guda ɗaya. A ɓangaren ƙasar Amurka kuwa, Washington DC ta bayyana cewa matakin da aka ɗauka na siyar da waɗannan makamai ga yankin na Taiwan ya kasance wani yunƙuri ne na tabbatar da cewa ƙasar ta samu ƙarfin gwiwa da kuma tsaron iyakokinta da kanta akan samun kutse daga wata ƙasa wacce ke da alaƙa da kusanceceniya da ƙasar. Masana a game da abubuwan da suka shafi lamari na siyasa sun bayyana wannan mataki a matsayin wani sabon tsere ko kuma rige-rigen samun kusanci da wani yanki na Asiya, wanda aka bayyana cewa yankin na Taiwan ya kasance wani yanki mai matuƙar alfanu akan hulɗoɗin kasuwanci da kuma yanayin tsaro, musamman a yankin ƙasashe na Asiya. Wasu ƙwararru sun bayyana cewa wannan yunƙuri da ake na siyar da waɗannan makamai zai ɗaga martabar tattaunawa tsakanin ɓangarorin waɗannan ƙasashe guda biyu, yayin da zuwa yanzu hankalin duniya ya koma ana jiran martanin da zai fito daga Beijing yayin da aka tabbatar da cewa an kammala ƙulla wani yarjejeniyar cinikayyar makamai tsakanin Taiwan da ƙasar Amurka.